أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddara wasa ne ƙara kaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙonsa Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah kuma ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya, Allah ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. In wa a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, wani bayani nake da shi da kuma sanarwa, sa'annan kuma zan buɗe layin waya dangane da abubuwan da za a tattauna. Yau da safe cikin ikon Allah na tashi daga bacci, ɗaya daga cikin sojoji na Najeriya ya kira na don yi wani ɗan tambihi game da bawan Allah da ake postin ɗin hotunansa, wanda insha Allahu yanzu zan danna muku muryarsa za ku ji, sa'annan kuma mu duba abin. Da farko kafin na fara danna muryarsa ku ji yadda muka yi da shi. To ƴan uwa, yadda kullum nake faɗi, ƙasanmu ta Najeriya wallahi sai dai addu'a. Duk yanda kake zaton ta lalace to ta fi haka lalacewa. Duk yanda kake zaton akwai matsala to matsalar da kai zato wallahi ta fi haka. Duk yanda ka san akwai ɓarna to ɓarnar da kake tunani ta fi haka. Shi yasa kawai mafita abin da nake kallo shine addu'a. Mu koma zuwa ga Allah ta hanyar gyara ɗabi'unmu da mu'amalanmu tsakaninmu da Allah farko, sa'annan mu yi ƙoƙarin gyara mu'amalanmu tsakaninmu da mutane ɗan uwanmu da muke rayuwa da su. Wannan in muka canja sai Allah ya kawo mana canji bisa ƙa'idar inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Shi yasa mafita kawai addu'a. Amma wallahi duk yanda kake tunanin lallacewar ta tafi haka wallahi. Kuma lallacewar fa kada mu ringa zargin gefe ɗaya, kowa ya zargi kansa. Da ni karan kaina da nake bayani, na duba na ga meye nake yi, meye na karkace, na saita shi na gyara. Kai ma ɗin ka yi ƙoƙari ka ga meye kake yi na ba daidai ba, ka yi ƙoƙari ka saita ka gyara. Su ma da suke yi su duba su ji tsoron Allah, wanda su ne umda, su ne asali. Don inda shugabanni sun gyaru to wallahi ta ƙarfi za su iya gyara waɗanda suke shugabanta. Akwai asar wanda ya inganta, maluma sun yi bayani a kansa. Kaga mulki da kake gani yana iya yin abin da ayoyi alƙur'ani ma bai yi ba wallahi. Mulki da kake gani yakan iya yin wani abu wanda aya ta alƙur'ani aka janyo ba za ta yi wannan abu ba, saboda akwai fawa a hannu. Shi sa su ake hangowa in suka gyaru to dole na ƙasa wallahi ya gyaru. Shi yasa su ji tsoron Allah, su tausaya wa al'umma, su san cewa duk abin da Allah ya ba su to Allah zai tsaye da su gobe alkiyama ya musu tambaya akai. In suka san da haka wallahi za su yi nagarta, za su gyara. A yanzu a gurguje zan danna shi wannan bawan Allah, wannan soja, ya yi bayani, sa'an nan sai in yi sharhi akai kuma in bawa mutane dama. Amma ‘yan uwa duk mu ringa zargin kawukanmu kakaf ɗinmu gaba ɗaya. Wallahi wani talaka ne amma ko ƙaƙa ya samu dama wallahi cuta zai yi. Wani ba shi da mulkin komai amma ko ƙaƙa ya samu dama wallahi zalunci zai yi. Wani kawai dama yake jira. To Allah maɗaukacin sarki ka sa mu dace. Za ku ji yadda muke da
To akwai su uku ne, akwai ɗaya ɗan Borno ne amma aihuwan Kaduna.
Wawa kenan.
MS Adamu din. Su uku ne, kuma duk hafsoshin soja ne na ƙasa.
Okay. Okay,
Da ake yin posting wa ba shi bane.
Yawa, wanda ake tura hoton nashi ba shi bane, wannan dan Bafulatanin ba shi bane.
Okay.
Wanda ainihin wanda su uku ne, dan Bafulatani shine dan Taraba. Da kuma akwai dan Borno wanda ta jatu masa ma'aikaciyar NDA ne, tana shara a NDA, an haife shi a Kaduna, nan ya tashi, amma dan Borno ne asalinsa. Sannan kuma akwai dan Plateau. To wanda ake zargin dan Plateau ne.
Dan Plateau, okay.
Eh, dan Plateau ne, don yayi CO a 20 Battalion a Sarki a jihar Taraba. In ka ji matan ai tana magana cewa a 20 Battalion a Sarki. To yayi CO a wurin.
To amma da Allah kana ji? Wannan bayanin naka insha Allahu zan sa shi a social media. Amma abu na farko shine, kai kana da hoton wancan da Allah?
Eh, ban da hotonsa, amma sai dai in nema, na nema na san zan samu. Na samu kuma zan tura maka shi ta WhatsApp.
Yawa, da Allah ka tura min shi ta WhatsApp farko kenan.
Kuma abin da sa mutum ne wanda na san shi sosai, babbarin sani.
Shi wanne?
Shi wanda ya yi wa wannan sojan illan, saboda shi mutum ne yana musulmi, amma kuma al'amuransa sai a hankali. Irin mutane ne ba a sa ka ba a hana ka, a ce maka don Allah kamar ka an kara wuta, haka yake.
Okay.
Irin wayannan mutanen ne, haka yake.
To amma abin da yake faruwa, kaɗan yi haƙuri. Kai ɗin soja ne kai?
Ni soja ne tangararren dina, malam.
Kenan uwa kenan abin da ake faɗi kenan kana ganin gaskiya ne kenan abin da matan nan take bayani.
An dai akan shi ne, duk wani soja in dai wanda ya taba yake da shi ne zai ce maka zai iya yi.
Okay, na fahimta. Kenan yanzu actually baka san cewa an yi haka ba, amma saboda sanin halayyarsa.
Yawa.
Kamar yadda ake cewa wai istishabul asli kenan, baqa'u ma kana alama kana, wato saboda irin sanin halinsa, amma ka san cewa wannan aka ce zai yi ma ba abun mamaki bane.
Ba abun mamaki bane gaskiya.
To amma ban sani ba, ya haƙuri kada ka ce na cika tambayo, ka san ni ma ɗalibi ne, to amma kamar ɗan jarida jarida.
Eh, haka.
Eh, amma abin da ke faruwa, kana ganin manyan ku sun yi yunƙurin wani ɗaukan mataki ko wani abu a kai ne?
Eh, to ka san matsalar mu tana irin ta Najeriya ne, idan aka yi shiru sai maganar ta tafi a haka.
Okay.
Eh, amma wannan hubbasa da kuka malamai suka fara yi din. Eh, to na ga abubuwan yana nan yana tafiya bayan to don ya zama to ishara ga wasu, in ba ka ba abin yana yin yawa. Shi in dai yana gaba da kai to bai ɗauke ka dan adam ba ma, zai yana ganin zai muku ne abin da ya ga dama.
Ku ɗan tsaya da Allah, zan ɗan koma baya saboda akwai kiran da ya shigo. Akwai kiran da ya shigo, zan koma baya. Ku ɗan yi haƙuri da Allah. Akwai kiran da ya shigo, zan ɗan koma baya saboda a ji abin da ya ce. Faruwa, kana ganin manyan ku sun yi yunƙurin wani ɗaukan mataki ko wani abu a kai ne?
Eh, to ka san matsalar mu tana irin ta Najeriya ne, idan aka yi shiru sai maganar ta tafi a haka.
Okay.
Eh, amma tafiya bara dole a fito don ya zama to ishara ga wasu, in ba ka ba abin yana yin yawa.
Tsayin ɗan kulle layin gaba ɗaya yadda kira ba zai shigo ba, ku yi haƙuri. Ku ɗan yi haƙuri da Allah, ku ɗan yi haƙuri. Kira ake yi. Ku ɗan yi haƙuri da Allah, kira ake. Amma na kulle layin gaba ɗaya, ko an kira ba zai shiga ba. Zai yi ma ba abun mamaki ba ne.
Ba abun mamaki ba ne gaskiya.
To amma ban sani ba, ya haƙuri kada ka ce na cika tambayo, ka san ni ma ɗalibi ne, to amma kamar ɗan jarida jarida.
Eh, haka.
Eh, amma abin da ke faruwa, kana ganin manyan ku sun yi yunƙurin wani ɗaukan mataki ko wani abu a kai ne?
Eh, to ka san matsalar mu tana irin ta Najeriya ne, idan aka yi shiru sai maganar ta tafi a haka.
Okay.
Eh, amma wannan hubbasa da kuka malamai suka fara yi din. Eh, to na ga abubuwan yana nan yana tafiya viral yanzu.
Okay.
Yana tafiya viral, dole a fito don ya zama to ishara ga wasu, in ba ka ba abin yana yin yawa. Shi in dai yana gaba da kai to bai ɗauke ka dan adam ba ma, zai yana ganin zai muku ne abin da ya ga dama.
Wai ya billahi, wai ya billahi. To kaga irin wannan, a to kaga irin wannan ai ba ƙaramin cutarwa bane, illa ne kuma sai kaga a ringa sukan sojoji a zaci haka suke ba.
Yanzu.
Okay.
Yana tafiya.
Dabara dole a fito don ya zama to ishara ga wasu, in ba ka ba abin yana yin yawa. To shi in dai yana gaba da kai, to bai ɗauke ka dan adam ba, ma zai yana ganin zai maka komai abin da ya ga dama.
Wai billahi, wai billahi. To kaga irin wannan, a to kaga irin wannan ai ba ƙaramin cutarwa ba ne, illa ne kuma. Sai kaga a ringa sukan sojoji a zaci haka suke, bayan kuma ba kowa ne ai haka ba.
A ba kowa ba ne a haka gaskiya.
To ba matsala insha Allahu, yanzu wannan bayanan naka zan sa kuma zan janyo hankalin mutane.
Yau.
Eh, amma da Allah kai mun alkawari lalle lalle ka samo mun hoton wancan, saboda kaga samo hoton wanda ake zargi, to kaga wannan shi zai bayu, amma a ce kuma ana sa hoton wani ai ba daidai ba ne kuma wannan gaskiya kaga akwai zalunci.
Ya ƙwarai, akwai an yi kuskure wanda ake sa hoton nashi gaskiya.
Ba matsala insha Allah. Allah ya
Insha Allah na samu hotunan zan yi bincika cikin sojoji da na sani, da na samu hoton zan tura maka shi ta WhatsApp.
To ba matsala, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin malam.
Allah ya taimaka muku, Allah ya kiyaye ku. Yawa.
Amin amin malam.
Nagode, nagode.
Na gode malam.
Nagode. Assalamu alaikum. Wannan shine yanda ta karke saboda matsaloli da aka samu abin ya wannan zan ƙara danna mana muji. Ku yi haƙuri muji, saboda mu yi wa magana adalci, mu yi wa magana adalci. Wallahi ban san sanda ƙwalla ta fara zubo min ba, wallahi da na ji wannan matan, wallahi ƙwalla ban san sanda ta zubo min ba, saboda abu ne kamar a mafarki ina ganin anya kuwa a rayuwa mutum mai da'awar musulunci zai iya yi wannan abu. Abin da nake ta tunani kenan. Kuma na ga har yanzu an yi shiru, wanda shi wanda ake zargi fa in bai yi magana ba, to kaga wannan zai nuna cewa ya aikata kenan, ko in bai sa an yi magana ba. Dan idan mutum ya zo ya faɗi maganganu, ɓangare biyu ne, ɗaya ɓangaren ya faɗi maganganu sai ɗaya ɓangaren ya shiru. To yanda malama na shari'a suke cewa wai as-sukutu fi ma yalzamu takallumu bihi iqrarun wa bayanu. Shiru cikin abin da dole a yi magana sai aka yi shiru, to iƙirari ake yi, ana bayani eh hakan ne ya faru. Kamar yadda suke cewa la sukuta li ma'aradil kalami lakinna sukuta fi ma'aradil hajati bayanun. Ba a shiru gurin da aka bujiro da magana aka ce kayi kaza, kakkai shiru. Shirin nan da kake yi bayani ne lokacin da ake da buƙata cewa ai ka aikata abin da aka ce kayi kayi, in kai shiru kenan. Amma in kai magana to sai a auna da abin da na farko ya faɗi da abin da kai na biyu ka faɗi, sai a yi alƙalanci. Kuma na tabbata akwai sojoji masu imani, masu tausayi, masu jin ƙai, masu san a tabbatar da adalci, akwai su sarai. Kuma in Allah ya yarda wannan saƙon zai kai zuwa gare su insha Allah. In Allah ya yarda, kuma in Allah da za su ɗau mataki a kai. Kamar yadda na faɗi, ba du aka zama ɗaya ba, wallahi ba du aka zama ɗaya ba. Na yi mu'amala da waɗansu sojojin, amma wallahi yanda suka ringa yi mun mu'amala, kai ka ce irin ba a wannan zamanin suke ciki da muke rayuwa ba, ta ɓangaren kyawun ɗabi'a, ta ɓangaren kyautata wa juna, ta ɓangaren riƙo da addini. Wallahi na yi mamaki, akwai su kuma irinsu suna nan da yawa, wanda kuma insha Allahu za su ɗau mataki kan wannan abu in Allah ya yarda. Yanzu unguwar da nake, wallahi akwai waɗansu 'ya'yan soja ne, wallahi thumma tallahi samun 'ya'yan malami wanda yake koyarwa masu irin kyawun tarbiyya da riƙo da addini da zuwa sallah akan lokaci, wallahi sai an tona. Kuma wallahi babansu soja ne, wallahi. Yaran nan ba ma fashi da su, sallar asuba, sallar azahar, sallar la'asar, magriba, su uku, kuma baban su soja ne. Wallahi har sha'awa nake yi, ina ma ni ma wa'annan ‘ya'yana ne, saboda yanda suke da tarbiyya ta musulunci.
Kuma ta samo asali ne daga cibiyarsu, daga gidan, ta nan ta samo asali. Kuma abin da zai baka mamaki, abin da zai baka mamaki shine mijin matar wallahi baya nan, ya tafi aiki, ita ce take ɗawainiya da yaran. Amma wallahi kafin ka samu malami wanda ya yi wa ‘ya'yansa tarbiyya irin yadda sojan nan ya yi wa ‘ya'yansa tarbiyya ta musulunci, wallahi sai ka tona, wallahi wallahi sai ka sha wahala. A ce duk sallar asuba yaro yana ƙarami bai shekara 10 ba da shi ake yi ba fashi. Duk sallar azahar, la'asar, magriba, isha, daga an yi kiran sallah yara suke zuwa suke, wallahi sha'awa nake ina ma 'ya'yana ne. To shi yasa akwai sojoji mutanen Allah, akwai sojoji masu kirki, masu kishin addini, masu kishin adalci, masu tausaya wa na ƙasa da su. Da haka muna kira zuwa gare su, lalle lalle su sauke nauyinsu. Abin da muke zato za mu samu daga gare su ya tabbata mu gani, shine su tsaya su jajirce su bibi wannan kes ɗin, su ƙwato wa mai haƙƙi haƙƙinsa. In suka yi haka sun ƙara ɗaga martabar sojoji, sun ƙara sa wa al'umma son sojoji cikin zukatansu, kuma al'umma za su bi su da addu'a da fata nagari da kyakkyawan zato in suka yi haka, kuma insha Allahu za su yi. Da haka dai wannan da ake sa hotonsa, yadda wannan sojan ya yi mun bayani ba shi ba ne, kuma ya gaya min cewa wanda ake zargi ɗin zai iya aikatawa. Ya ce ya zauna ya yi aiki da shi. Ya ce shi bai san wannan kes ɗin ba, ka ji adalci. Ya ce wannan kes ɗin bai san ya faru ba shi, da haka ba zai iya cewa komai a kai ba, amma dai ya san dai wanda ake zargi zai iya yin wannan abu. Ka ji adalci fa. Kaga baya tare da shi, amma saboda adalci to ya faɗi, wani ne sai ya ce a'a ai na sani ya aikata. Kaga yayi shaidar zur kenan, amma bai yi haka ba, sai ya ce bai san wannan abun ba, amma ya san ɗabi'arsa, ya zauna da shi, ya yi aiki da shi. To kaga kira ga manyan sojoji irin wayannan ɓata muku aiki za su yi wallahi. Irin wannan za su sa al'umma su ringa zagin ku, su ringa la'antar ku ba bisa haƙƙi ba, bayan a cikin ku akwai nagari, akwai masu son adalci, akwai mutanen da suka san ya kamata, masu tausaya wa al'umma, masu jin ƙan al'umma, akwai su suna nan da yawa, amma wayannan sai su zamanto wake ɗaya ɓata gari. Shi yasa hakan zai kori ne yanda kuka ɗau mataki a kai kuka bibiya, kuma in son samu ne al'umma su ji ina aka tsaya, wane mataki kuka ɗauka. To wannan sai zamanto izina ga wani na baya in yana da sha'awar yi wa na ƙasa da shi, sai zamanto izina gare shi, aya kenan, wa'azi kenan. Haka su ma waɗanda suke na ƙasa sai zamanto izina gare su ta hanyar yadda suke wa na sama da su kyakkyawan zato cewa a'a mutane ne masu son adalci, masu ƙwato mutum ‘yancinsa, masu son na ƙasa da su, masu kaza, masu kaza, masu kaza, masu kaza. Sai kaga al'umma ta gyaru, sai kaga aikinku ya gyaru. Haka ake yi. Allah ya sa mu dace. Ku bari in danna shi. Ku bari na danna shi ɗan uwa, saboda ɗazi ya yayyanke.
To akwai su uku ne, akwai ɗaya ɗan Borno ne amma aihuwan Kaduna.
Wawa kenan.
MS Adamu din.
Okay.
Kuma duk hafsoshin soja ne na ƙasa.
Okay, wanda ake yin posting wa ba shi bane.
Yawa, wanda ake tura hoton nashi ba shi bane, wannan ɗan Bafulatanin ba shi bane.
Okay.
Wanda ainihin wanda su uku ne, ɗan Bafulatani shine ɗan Taraba. Da kuma akwai ɗan Borno wadda da jatu masa ma'aikaciyar NDA ne, tana shara a NDA, an haife shi a Kaduna, nan ya tashi, amma ɗan Borno ne asalinsa.
Okay.
Sannan kuma akwai ɗan Plateau. To wanda ake zargin ɗan Plateau ne.
Ɗan Filato, okay.
Eh, dan Plato ne, don ya yi CO a 20 Battalion a Sarti a jihar Taraba. In ka ji matan ai tana magana cewa a 20 Battalion a Sarti. To ya yi CO a wurin.
To amma da Allah kana ji? Wannan bayanin naka insha Allahu zan sa shi a social media. Amma abu na farko shine, kai kana da hoton wancan da Allah?
Eh, ban da hotonsa, amma sai dai in nema, na nema na san zan samu. Na samu kuma zan tura maka shi ta WhatsApp.
Yau da Allah ka tura min shi ta WhatsApp farko kenan.
Kuma abin da sa mutum ne wanda na san shi sosai, babbarin sani.
Shi wanne?
Shi wanda yi wa wannan sojan illan, saboda shi mutum ne yana musulmi, amma kuma al'amuransa sai a hankali.
Amma har yanzu bai turo min da hoton ba. Har yanzu bai turo min da hoton ba har yanzu.
Irin mutane ne ba a sa ka ba a hana ka, a ce maka don Allah kamar an kara wuta, haka yake.
Okay.
Irin wayannan mutanen ne, haka yake.
To amma abin da yake faruwa, kaɗan yi haƙuri. Kai ɗin soja ne kai?
Ni soja ne tangararan dina, malam.
Kenan uwa kenan abin da ake faɗi kenan kana ganin gaskiya ne kenan abin da matan nan take bayani.
An dai akan shi ne, duk wani soja in dai wanda ya taba yake da shi ne zai ce maka zai iya yi.
Okay, na fahimta.
Za a ce maka
Kenan yanzu actually baka san cewa an yi haka ba, amma saboda sanin halayyarsa.
Yau.
Kamar yadda ake cewa wai istishabul asli kenan, baqa'u ma kana alama kana, wato saboda irin sanin halinsa, amma ka san cewa wannan aka ce zai yi ma ba abun mamaki ba ne.
Ban san an yi haka ba abun mamaki ba ne gaskiya.
To amma ban sani ba, ya haƙuri kada ka ce na cika tambayo, ka san ni ma ɗalibi ne, to amma kamar ɗan jarida jarida.
Eh, haka.
Eh, amma abin da ke faruwa, kana ganin manyan ku sun yi yunƙurin wani ɗaukan mataki ko wani abu a kai ne?
Eh to, ka san matsalar mu tana irin ta Najeriya ne, idan aka yi shiru sai maganar ta tafiya haka.
Okay.
Eh, amma wannan hubbasa da kuka malamai suka fara yi din. Eh to, na ga abubuwan yana nan yana tafiya viral yanzu.
Okay.
Yana tafiya viral, dole a fito don ya zama to ishara ga wasu, in ba ka ba abin yana yin yawa. Shi in dai yana gaba da kai to bai ɗauke ka dan adam ba ma, zai yana ganin zai muku komai abin da ya ga dama.
Inna lillahi wa inna Wayyazu billahi, wayyazu billahi. To kaga irin wannan, to kaga irin wannan ai ba ƙaramin cutarwa ba ne, illa ne kuma sai kaga a ringa sukan sojoji a zaci haka suke, bayan kuma ba kowa ne a yi haka ba.
Shi haka Allah ya shi. Yau. A ba kowa ba ne a haka gaskiya.
To ba matsala insha Allahu, yanzu wannan bayanan naka zan sa kuma zan janyo hankalin mutane.
Yau.
Amma da Allah kai mun alkawari lalle lalle ka samo mun hoton wancan, saboda kaga samo hoton wanda ake zargi, to kaga wannan shi zai bayu, amma a ce kuma ana sa hoton wani ai ba daidai ba ne kuma wannan gaskiya kaga akwai zalunci.
Eh. Kwarai wancan ƙwarai akwai an yi kuskure wanda ake sa hoton nashi gaskiya.
Ba matsala insha Allah. Allah ya
Insha Allah na samu hotunan zan yi bincika cikin sojoji da na sani, da na samu hoton zan tura maka shi ta WhatsApp.
To ba matsala, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka alkhairi, Allah ya taimaka muku, Allah ya kiyaye ku.
Amin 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 malam.
Yawa, nagode, nagode, nagode.
Amin amin malam. Na gode malam.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam.
To wannan shine yanda muka karke da wannan shi sojan. Wato abu na farko da ya fara tabbatarwa, ya tabbatar cewa wannan da ake posting ɗinsa ba shi ne wanda wannan matar take magana a kai ba. Abu na farko kenan cikin wannan audio. Ya tabbatar cewa wanda ake posting ɗinsa ba shi ba ne wanda wannan matar ta Abbas take magana a kai. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, ya tabbatar da cewa halayyar wanda ake zargi ka iya bayuwa ya aikata wannan abin da matan nan take faɗi. Kaga wato an san shi ba da kyawun ɗabi'a ba kenan. To da haka kenan duk da ba shi da masaniya kan abin da aka ce ya yi, amma a yanda ya san shi zai iya yi. Kaga wannan alamu ne na gaskiya cikin batun matar kenan. Sannan abu na uku, har yanzu dai bai turo min da hoton shi wancan ba, saboda lokacin da ka zo ka ce wa mutane abu kaza ba daidai ba ne, to ka ba su daida. To har yanzu dai bai turo min ba, amma dai haƙƙi ne mu zo mu yi bayanin cewa wanda ake postin ɗinsa ba shi ba ne. Ba shi ba ne. Wannan da ake postin ɗinsa ba shi ba ne. Da haka wanda ya san ya yi postin zai iya gogewa. An gane ba shi ba ne. Kuma ku jirawo Ko da ba ta hannuna ba, na tabbata hoton wancan zai fito. Tunda ai hoton wannan bincike aka yi har aka samo hotonsa, shi ma wani zai binciko ya samo hoton wancan. Kaga in kuka samo wani kuka yi posting kuka ji an yi shiru, to shi ne. Amma kaga wannan da ba shi ba ne, ai an yi magana. Shi yasa dai kiran dai da muke ga manya-manyan sojoji waɗanda suke da kishi na al'ummarsu, suke son adalci, suka san ya kamata, suna nan birjik a cikinsu kuma wallahi. Da haka kiran da muke musu, aikin da suka saba su ɗora daga inda suka tsaya, shine na tabbatar da gaskiya, na yin adalci, na nuna nagarta da kyawun ɗabi'u kamar yadda sojoji suke da shi. Yasa muna jira insha Allahu, kuma mun san za ku yi in Allah ya yarda, za ku bibi wannan kes ɗin, ku bibi abin da matar ta faɗi, ku bibi inda shi Abbas ɗin yake, sannan ku tabbata kun masa adalci. Mun san za ku yi wannan. Mu dai kiran da za mu kuma mu ne muku addu'a duk inda kuke masu irin wannan ɗabi'a na kyawun ɗabi'a, na san a tabbatar da adalci da gaskiya, Allah ya taimake ku cikin aikinku. Allah ya tsare gabanku da bayanku. Dukkanin wani sharri a aikin da ba aikin ba, Allah ya kawo muku da shi. Allah ya haɗa ku da dukkanin alkhairi a cikin aikin yake ko wajen aikin, duniya da lahira. Allah kuma ya sa abubuwan da kuke shine sanadiyar tsiran ku gobe alkiyama. Shine fatan da za mu yi muku na alkhairi. Na so a ce jama'a sun kikkirawo, amma na ga babu wanda ya kira tun da na sa namba. To wannan saƙon da nake so na isar kenan. Da haka wannan Bafulatani MS Adamu da ake sawa ba shi ba ne, shine saƙon da wannan bawan Allah ya isar, shi ma soja ne. Da haka ƴan uwa waɗanda suka bibe ni, da Allah ku share dan abu ya kai zuwa ga al'umma. Nan nake ta subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.